Je ku ɗauki littafin mai suna Sifatu Qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama, nan ma za ku ƙara ƙara ɗewa yanda salaf suke saukan su na Alƙur'ani da yanda ake abubuwa insha Allah ta'ala. Masu abadan suna ta ɗaga mun hannu ko lokaci ya kusa ko hadisi ɗaya ba za a yi ba? To yau duk abin ya ƙare, karatun ya ƙare a bayani, minti 2 rage mana ko ba haka ba? Na'am. Na halka? Na'am. A raba mutane ƙur'ani? A ba musaffa ba ce wannan. An ba su, an biya su su yi sauka ko? Ba kyau. Raina maka hankali aka ce wai mutum ba kuɗi ba za ka yi mai sauka. Wannan dina ga cin bidiyoyi da suka kawo bid'a ce, domin kawo wata sura ce saba fil ta nau'in addu'a. Ina fatan fahimta. A wata sura makhasusan da lam yasbaq ilaiha salafun salih, wannan bid'a ce malam. In suke wasa duk su gama kuma su faɗi, kuma zo suna zargin Qur'ani din. Kowa je alam firadi ya je addu'a, ka je ka tashi cikin dare kai karatu, kai karatu. Bil munasaban ɗalibai ce kai karatu, su gabatar da fifita karatu akan yin addu'a. Ni na fi goyon ba mutum da ya dage ci karatu, ya ci dare, ya dage, ya somari, ya haddace. Na fi ganin wanda zai fi saurin cin jarawa mutumin fiye da wanda ya addu'a. To in ka ne sai ka bi da addu'a. Amma MSS kuna Allah jikan ku MSS ku yi haƙuri, kuna karambani. Sai mutum ya gama yawon shi kawai shikenan, yawo da sista a cikin makaranta da mini abin, wai sai an zo jihar ta ce wai za a sauka, ko ba haka ba? In aka yi kuma shikenan sai mutum kin karatu shi ya zo sauka. In an zo sauka shikenan sai a zo jihar ta zara idanu, yana ya brother ya ana an nuna mashi, in an ki nuna mai kuma ya ce an mai bakin ciki. Ina fata an fahimta, bid'a ce wannan malam. Sannan wannan rabon Qur'ani da ake shi ma bid'a ne. A zo a ce za a alhaji wani za a mai sauka guda bakwai, shi ma bid'a ne, ba kyau. Ina fata an fahimci wannan abun. Ka fahimci wannan abun? An raba, amma ya sha bamban da musaffa wanda kuke nema ku haɗa guda biyu. Ka san daga cikin matsalar da ake samu a rayuwa karatu yanzu shine cakuɗa abubuwan da suke a rarrabe da kwama cala su waje ɗaya. Shi musaffa halas ne. Ina fata ka fahimci wannan abun. Shine na haddace, ka haddace, ka haddace, muka ɗauko wani sa na wanda yadda zai zauna karatun. Ina fatan fahimta. Wannan hanya ce ta taisir, ba asali ba ce. Dan ban ɗauke ta ita wannan ita addini ce zalla ba, wata sunna ce da ba. A wannan hanya ce kamar wanda ke sa ya sa Qur'ani, yana so haddace Qur'ani, yana sa a kunne yana ji yana karanta ne. Kaga wata hanya ce ke bi ta taisir. Da haka ya halasta musaffa ku zauna, in ja aya 5, in ja rubu'i, kai maka ja rubu'i, ko nusufi, kai maka ja nusufi, a haka wannan babu laifi. Amma a ce a raba Qur'ani mai gida mai filla filla ɗin nan za a saukewa ne. Kaga wanda ya sauke ladan wajen wa zai je? Ai duk wanda aka yi, ni ban ga sokon da zai ba da a sauke mai Qur'ani ba. In sauke Qur'ani a biya ma buƙata, amma ya halasta Allah gafarta malam ina buƙata kaza a taya ni addu'a. Ba laifi ba ne wannan shi ma, kan kuma ku kwama cala. An fahimta ko? Malam eh ina da buƙata zan buɗe shago a taya mu addu'a. Sai wuce to Allah sa albarka, shi zaka buɗe mu je ga wajen Allah sa albarka, kamar ba shawari, wannan ya halasta ba laifi haka dan. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Tukuri? Eh, mai sunan shi? Tukuri. Ina manta da yaran nasu ma ai. Gajo tukuri suke ce da shi. Tukuri suke ce da shi. Allah sa mu dace. Na'am. Kaɗan daga murya. Amin.
Da kake mana bayani akan almajiranci, ina da wani tambaya. Na ce to me hukuncin malaman da suka san ba su da ƙarfin kamar yara, amma sai su yadda a kawo musu yara kuma ba su da ƙarfin ciyar da su?
To tambaye ka, wake da haƙƙi ce da yaran? Wake da haƙƙin ce da yaran? To za ka ce ba sa ƙarfin ce da yaran? Ai da eh ai su malaman dama ba su ke da haƙƙin ce da yara ba. Wato barin gama gaskiya, duk wanda bai tsaya kallon matsalar almajiranci ya calling back ba, Yaron ba zai mata adalci ba, zai fahimce ta ba. Gaba ɗaya mutane sun kasa siyo matsalar adalci ne. Malam, ita matsalar almajiranci asali ba wai talauci ko wulaƙanta ɗaki sa a kai shi almajiranci ba. Ya kamata sa wannan kamar yadda aka fassara mutane an yi. Ba wulaƙanta ɗa ba ne ko talaucin baba ke sa a kai yaro almajiranci ba, haka ba ne. Ni nan na yi, kuma a lokacin da na yi almajiranci gidanmu akwai motoci. Ka fahimta, babana ma na ba da kyautar gida a lokacin. Ka fahimci wannan? Akwai rigage da shanu da gonaki da me ɗakunan abinci mai hiki-hiki ga sanan, abinci ɗiba ake daga gidanmu a kan wajen. To kaga ashe ba wulakanci ba ne, ba rashi ba ne, ba taujarci ba ne. Amma abin da iyaye suka ɗauka shine in ka ɗauka ɗa a lokacin ka ba Allah ne, ka sallama shi, ka miƙa wa Allah. Ina fata mun fahimci wannan abin har aka kai ga wannan abin. So iya ba sun wannan abin ba ne saboda wulakanci. Dan wani yaron in aka je a gano ma a garin su zaka sha mamaki. Mahaifina ce a nan garin yayi almajiranci shi ma, ga gidansa fa yana kallo can bai wuce mil 1.25 ba, amma nan da aka kawo shi almajiranci kuma ba dama ko gidan ba dama ya keta ya je. A kuma gari guda ɗaya ma ana yin wani abu, kuma ga gatan, amma ba zai zuwa gidan cin abinci ba, sai dai ɗauki kwano kuma je nemo. Wata fassara ce aka wa mutane ta kuskure. To akwai waɗannan kurakurai, yara zauna cikin ƙazanta da yunwa da rashin sutura da wani dabara wanda musulunci bai ɗauki wannan abun ba. To amma kuma akwai wasu fa'idoji ƙarƙashin karatun, duk da ana samun matsala cikin abin da yake a yanzu na gudanar da karatuka ɗin, amma asalin da ake akwai fa'ida a ciki na tarbiyya da karatu mai nagarta. Ina fatan fahimci wannan abun da wasu abubuwa da ake samu a wancan lokaci ɗin. To kaga akwai mafsada, akwai kuma maslaha a cikin lamarin. To mu abin da muke kira shine ya za a gyara wannan matsala ɗin. Shin ruguje tsarin kamar da Nasiru Rufa'i so shine daidai, ko gyara tsarin? Ya aka gyara tsarin almajirancin karatun science, physics, chemistry da biology? To me yasa ba za a gyara wannan ba? Ina fatan fahimci wannan abun. Har ma in za a yi dama kamata a ce to yanzu an sa duk uban da zai kawo ɗan shi almajiranci an yi daga tsangaya na, amma ya haɗo shi da abinci da kuɗin makaranta da kaza da kaza. In masu kuɗi sun ruwa ba za su yi haka da zai kamata ba. Wannan wata matsala ce mai abin nan gaskiya. Na'am, malami ba shi ki daƙince da yaran ba, uban da ya haifa shi ki daƙince da su. Allah sa mu dace. To jama'a, ga zaɓe yana tunkarowa goban Allah kai ana jajibari, ko ba haka ba? Abu na farko da muke cewa ƴan uwa musulmi maza da mata, kada wanda ya ce yayi fushi. Kun gane? Kada wanda ya ce yayi fushi ba zai zaɓe ba. Kowa ya mene? Ya karkaɗe ƙuri'arsa ya fita filin zaɓe. Ina fata an fahimci wannan abun. A tun san da ake maganar zaɓen, mun faɗa a haɗu ba, mun faɗa a karatu ana wajen ce akwai hikima. Ko da ba za ka yi zaɓe ba, ya kai ɗan uwa, ka je ka yi rijista a database ya bayyana cewa adadin musulmi da Yusuf da Ibrahim da Abdullahi su miliyan 100 ko miliyan 20 su ne ga su, don akwai addini a ciki, akwai suna, a ga cewa musulmi mun cika wannan database ɗin da yawa. Ina fatan fahimta. Ta yadda in arna sun zo ayin lissafi za a ga cewa koya ake muna sama da su. Wannan siyasa addini, siyasar rayuwa ta hukunta wannan lamari din. Ina fatan fahimta. Kun ga gata nan ta bayyana. Kan ta da ridis ce ta ba da tsarin ta, ita wanda ta zaɓa shi ne za ta zaɓi mene? Peter Obi, arne ɗan kudu mai kashe musulmi da sa masa haraji. In ba kuma ta Peter Obi nan ya taɓa sa doka a ƙasar shi lokaci na gwamna Anambra cewa lallai sai dai duk wanda ɗan arewa sai ya sa tag wai shi baƙo ne, sannan akwai haraji. Cikin kwakwan zai ta wannan an yi wannan abu? Eh, kai kana zuwa yau wajen za ka yi tuna wannan magana. Peter Obi ya wannan dokar cewa sai dai a sa in dai kai ɗan arewa ka je ƙasar su Onitsha sai ka sa tag wata, wato kaman wani me za ce tag da Hausa? Alama ko ID card kenan ko? Wato za ka sa wai da ka wuce an ga ɗan arewa, wato in an ta rigima a kakkashe kenan.
Ko ba haka ba? Sannan kuma sai ka ringa biyan kuɗi na haraji a ƙasar. Sannan aka tashi ana kashe mutane, ba zai aika da 'yan sanda abin nan ba, aka yi magana ma sai ce yara ne kawai kawai da kai. Nan gada Onitsha ta ci, ta ci, ta ci 'yan arewa musulmi. Haka ne ko? Yau shi ne, tunda an san katin gun arne ne, shi ne kuma yake nufin arnancin da gaske kan shi ta endorsing su zaɓa. Ina fata mun fahimci wannan abun. To yanzu kaga idan mu musulmi banda an faɗakar da ku an je an yi katin zaɓen nan, da yanzu muna nan lokacin da kuka ce kun yi fushi, da yanzu an je an duba database, ko da kun ci da zaɓe za a ce ƙarya kuka yi, saboda ga kafarai kafarai adadin wanda suka yi ƙuri'a a da abin a lissafai ke zufa su miliyan 20 ne misali, a lokacin da mu kuma mu musulmi da database ta nuna mu miliyan 15 ne. Kaga automatically ya tabbata siyasa cewa Kiristoci sun musulmi yawa kenan a Najeriya. That is mukamai dole zama suwa su za su fi yawa kenan a cikin mukaman da za a bar a Najeriya kenan. Ina fata an fahimci wani abu. International abin nan masu sa baki da sa ido a ciki za su ringa korafi ana danna minority, suna danna majority kenan. Ma'ana musulmi za su koma su ne minority kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka yin ƙuri'a a Najeriya da katin ɗan ƙasa da katin wane ne, wallahi akwai siyasa jama'a. Wallahi a musulunci akwai siyasa. Wallahi billahi akwai siyasa a musulunci. Manzan Allah ya yi irin wannan siyasa. Ba wai ina nufin fa siyasa irin wannan ta yaƙin baka da yaƙin dabara, akwai ta fa a musulunci. Bari ba ku misali. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin abin da ya je Fathu Makka, da ya je Fathu Makka, me ya faru? Kafin zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka labari zo masa cewa Qurayshawa sun yada cewa ai sahabbai da suka bar Makka da suka je suka koma Madina, an ba su da yunwa da fatara, duk sun lalace, sun rame, sun karmaje. Wannan kalmar za ta sa wa masu rauni ba su musulunta ba, masu shirin musulunta su hijira za su ji rauni. Da gangan aka yi wannan maganar don a jefa kyama ga mene waɗanda ba su musulunta ɗin ba. Masu rauni kuma wanda suka musulunta su ma sun ga jin wani rauni. Ina fatan fahimta. Da annabi ya ji wannan labarin, me ya faru? Cewa ai shikenan, Allah ya san da haka, Allah ya san da mu, ni ba Allah ya aiko ni mu je, shikenan haka kur. Haka annabi yayi? Me yayi? Siyasa yayi. Sai annabi ya ce in kun je ku sahabbai, ku cire kafaɗar ku ta nan ta dama. Kafin zo manzan Allah ba a wani cire kafaɗa za a dawafi. Kafin zo manzan Allah ba a cire kafaɗan za a dawafi. Kun san ana dawafi tun kafin zo manzan Allah. To in sun je suna dawafi ne yadda suke, amma annabi shi ya kawo cire kafaɗa in za a dawafi. Sai ya ce to kuma in an je an cire kafaɗar daidai inda Ƙuraishawa suka tsaya suna hango musulmai, sai ce to daga wajen an zo kwanan wajen, sabai su fara gudu, su fara su wuce da gudu. Idan suka yi kwana inda ba sa hango su, sai su tafiya normal. Amma da kayo kwanar da kafirai su hango, sai ka taho a guje. Ina fatan fahimta. Mece ce wannan? Siyasar rayuwa ce. Wanda ba su da fahimta sai haƙura su bar. In fage ba za ka iya ba, ka koma gefe kawai, shikenan. Wannan matsalar dama ta siyasa ba kowa ke isa baki a cikinta ba. In daƙiƙi ne kai baka fahimta ba, ka ja baki kawai kai shiru a cikin harkar nan kawai. In matsoraci ne kai baka ja baki kawai kai shiru kawai a cikin harkar nan. Kuma haka ake tafiya. Najeriya ba ta gushe cikin wannan siyasar ba, tun da wani amalgamation da aka yi, an haɗa abubuwa biyu mabambanta ne, an cakuɗa waje ɗaya, aka ce sai sun rayu, wanda kowa na so ya haye kowa kuma a ciki. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Akwai siyasa a cikin lamarin. Haka manzon Allah sa suka ga wannan abun. Yanzu kenan alhal yuguni anil maqal, yanayi ya ƙaryata wa'ancan. Don haka su Abu Sufyan, su waye da suka yada wannan ƙaryar, sun zama maƙaryata kenan. Yanzu kenan sai a ce oh a'a, to ashe in an je Yasariba din ma da suke cewa ko ashe ƙarfi ake ƙarawa.
Ko ba haka ba? Ashe lafiya ake karawa, ashe kaza da kaza da kaza. Yanzu an soke wannan magana kenan. Yanzu manzon Allah da siyasa yadda fitin tunanin waɗannan mutanen a siyasance. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. The same day a sulhu da biya kafin wannan shekarar, akwai wanda delegate da suka zo, ana lokacin ana mufawada, ana tattaunawa tsakanin manzo Allah da Qurayshawa. Annabi ya tawo umara, Qurayshawa suka ce ba zai shiga ba. A nan Hudaybiya manzo Allah ya da zango, sai aka zauna ana mufawada, yan delegate masu son sulhu suna zuwa. To duk wanda ya zo, annabi ya fanci kowa, sai annabi yana sa siyasa a cikin lamarin. Me siyasa ke sawa? Shine manzon Allah yana nuna kuwa a cikin al'amuransa, bai nuna da'af da rauni a ciki. Ba rauni yake na kuwa yake nunawa. Wani mai suna Urwa dan Mas'ud wanda ke yana girmama hadaya da abubuwa na ibada haka. Zalika mai azum sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ya zo zai sulhu tsakanin manzala da Quraysha, da annabi ya gani sai ce, a ai wane ne, ka san yana girmama, kun san hadaya ai dabba da ake kawo Allah a yanka a Maka. Sai ce, annabi ya ce ku maza ku tashi hadaya ku, ku fara labbaika Allahumma labbaika. Labbaika Allahumma ba ibada bace? Ibada ce, ko ba haka ba? Hadaya mece ce? Ba ibada bace? Ibada ce. To yanzu ta kama za a wata siyasa a cikinta. Amma da suna zaune ba labbaika Allahumma, sai annabi ce ku ta tashe su. Da ya taho ya ga sabai suna labbaika Allahumma labbaik, ga kuma hadaya, sai abin ya karya mai lakar jiki. Ina fata an fahimta. Abin sai ya karya masa lakar jiki kawai. Da ya koma ga Qurayshawa ce wannan abin bai kamata abin kawai fa, wannan fa abin kun fusata mu Larabawa fa, ma'ana wato Ka'aba ta kuce ma kenan. To yanzu sai fara kaga sako annabi ya bashi, annabi ya ce je ka ga musu kaza ba, amma yanayi ya hukunta ya je wata magana. Ina fatan fahimta. Haka da wannan ya zo ɗaya wani takaddari da ya zo wanda manta suna annabi, sai ma ne sabai wannan mai gira dan shuba ya tsaya kusa da shi haka. Shi ma siyasa ce ta wannan, in za ka yi tsageranci ga wanda fi ka tsageranci nan shi ma a kusa da ni. Ya kai hannu zai taba, aka buge hannun. Annabi in ya kaki ha zai tafa sai su yi sufa su washe, ce kai. Da ya koma ce su abu sai kai, wallahi mutumin nan ba zai taɓa ba. Wannan zan ba ku sosai a cika littafi da irin wannan misalan na siyasa da akan ga a cikin siyasar rayuwa. To ku musulmi akwai katafaren kuskure a ce ba za ku fita ku yi zaɓe ba. Kuskure ne a ce ba fita da zaɓe ba. Kuskure ne musulmi su ƙi, tunda ba yadda za mu da ita wannan demokradiyya, ba yadda muka iya sai mun shige cikinta. Ko dai mu shiga mu rage ɓanna in an ga idan mu a bari, ai ko abin an ga idan ka ba za a yi ba, ko ba haka ba? Ko mu ce mu Allah ko muka sani ba za mu kaza, mu koma gefe duka da arna da kafare su cika wajen su ɗanɗana mana kuɗin yadda suke so. Dama Allah ya gama fa, waddu ma anittum, waddu ma anittum. Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbaru. Ina fatan fahimta. Ko dai mu bar masu ne zama su ne a wajen wanda Allah ya ce waddu ma anittum qad badatil baghda'u min afwahihim, wa bar masu wajen, ko kuma mu shiga mu rage. Da haka to ya za mu turon da su yi su rage din fa, sai fa mun ƙura'an nan, sai mun je mun yi zaɓen nan, ko da mu nuna masu kuwa, mu nuna masu kasra, ya kamata mu je mu yi wani abu. Da haka waɗanda aka ɓata wa rai, ko mene ɓacin da aka yi maka dai, ya zama dai a ga cewa ka je casting, an ga lamba ka cewa ga wani dan wani ya casting, ya mene ake cewa ya dangwala zaɓen shi ba. Yau na fata an fahimci wannan abu. Wannan shine abin da muke gawa mutane, a ka a fushi, a fita aje zaɓe, kuma a yi siyasa ba da gaba ba. A yi siyasa ba da gaba ba. Ba mu gada sai ka zagi wani kamar aka huɗu ba, sai ka ci mutuncin wani kamar da muke gani ana ta yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Oh, wani da ya musulmi ne kai ko arne ba ce ka zage shi ba, kafiri ko ba ce ka zage shi ba, ballantana musulmi. Sai ka zazzagi wani, sai ka mai ƙazafi, sai ka mai ƙarya, ba ka buƙata wannan. Kawai ya ji akwatin zaɓe. Ina fata an fahimci wannan abun. Siyasa bargawa. Sannan bai kamata malamai su ce ba za su yi magana kan siyasa ba, wannan tafka kuskure ne.
Daga cikin tafkeken kuskure, kamar da yawa cikin jahilai, cikin wanda suke ba san menene ake cewa siyasar duniya ba, ba san me ake cewa siyasar addini ba, ba san ta rayuwa ba, ba suke kira cewa wai bai kamata malamai sa baki a cikin harkar siyasa din ba. Ina fatan fahimci wannan abu, wanda wannan zama wani ba ƙaramin kuskure ban malamai suka janye jiki a wani abu. Ma'ana mun koma irin da'awar da orientalist suke cewa malamai na haila da sallah da alwala kenan. Malaman haila suke cewa da malaman sallah da alwala kenan. Malamai they have no any relevancy da mene, da harkar social da current affairs kenan. Sai su koma in dai ka zo ya koya maka alwala, in ka zo ya koya maka matakan jinta yake ci da abin nan, in an ta da sallah ya sallah. Amma abubuwan da ke determine yaya rayuwar za ta kasance, malami ja baki ya shiru. Alhalin Allah ya ba abun kyakkyawar cikawa, Qur'ani ya ba kyakkyawar cikawa, malamai sun rubuta akan wani abun. To masu wannan tunanin cewa malamai kan sa baki harkar siyasa, to sun tafka kuskure. Kuma duk ranar da aka faɗa cikin wannan yanayi din, wala za a gaya masu, eh, za a biya farashi radda aka koma ga wannan abun. Za a wayi gari watan za ku zo, saboda Allah ce akthar nasi la yaqiluna, eh, la yafqahuna, la yaqiluna, la ya'lamuna. Mafi mutane haka suke. Wani ba zai zaɓa abin da yake, wani kawai da ya ga an wuce da ganga ana kiɗa, sai wane, sai wane, emotional, sai ga eh, lalle wannan ya fi jama'a, bar shi zama. Ina ba ta fahimta, ko ba haka ba ne ba? So ba zai iya reasoning abubuwa ba. Tana fatan fahimci wani abun. Kamar masu so suke gamsar da mu cewa wai waɗannan muka ci a zaɓa a shekarun da aka yi 2019 ɗin nan an yi kuskure an wani. Nace wani ga wani ci ni wallahi ban taɓa regretting akan wanda na taɓa ci a zaɓa ba. Dan kafin ci a zaɓa, wallahi sai na screen, sai na tabbatar da wanda ci a zaɓa din, dan na san ƙuri'ata da magana ta tana da implication, kuma na san za a miki hukunci akan wannan matsala din. Zan zama mahaukaci ne in danna mai in ce a zaɓe shi, ya je can shi ya sha duniya da 'ya'yan shi da matan su gina gidaje Abuja, ni abban da shan tambaya kabari da azaba a lahira? Ai ba zan wannan abun ba. Da haka ba wani rigita akan abubuwan da muka ce a zaɓa a wancan lokaci din. Na ga wani cewa ƴan rufayin da kake gani, ni ma ina da matsala tare da shi akan wasu abubuwa. Na ce amma da zai tsaya takara shi zan zaɓa. Da ya tsaya takara ce iya, na ce ƙwarai kuwa. Ina fatan fahimta. Ya yi kaza, ya kaza, ce ai ma'auni ne ai. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba kamfe muke ba sai mun ce kaza ya kaza misali ba. Shugaban ƙasa kaza kaza ya lalata gwamnati, ce wallahi in aka sake tsaye da Buhari shi zan zaɓa, in dai da waɗannan 'yan takarar ne da aka sa su biyar ne ko su shida, su biyar da Buhari a ciki, da wallahi Buhari zan sake zaɓa. Ko akwai? Ah, to yanzu ka ga mu akwai irin Buhari a cikinsu ne? Akwai irin Buhari? Ba wanda ba irin shi yanzu. Kowane ka ɗauko ka ce za ka yi mai tsintar kwankwata, wallahi ba za a siya ba. Ba wanda za a siya cikin wanda duka wanda ka ce za ka yi mai tsintar ƴaƴan kwarkwata, ba wanda za a siya wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Amma shi dai dole dai watakila ka ce eh, to dai shi matsalar shi in ya ba da aiki baya bi, ko ba shi ba ne ba? In ya ba da mene aiki, ko ba shi ne matsalar ake faɗa ba? To amma kana da record na cewa yana neman mata, ko yana da kwalti yana shan jini, ko yana sata kuɗin mutane. Wani ma sai ce ai to ya bari 'ya'yan shi sun yi kuɗi. Na ce oh, gaskiya mutane ma la Allah ji kanku. Yanzu in ni ne ka kaddara kai ne Yusuf Buhari ko kai ne Aisha Buhari, ka kaddara haka, sai aka kwaso shekaru tun da aka yi masu juyin mulki, kuɗin makaranta ya gagare su, abinci ya gagare su, albashi an kai ga lokacin da aka riƙe masa albashi na tsohon shugaban ƙasa da duk benefit ba sa zuwa, suka sha wuya suka ƙoƙe. Yau sai babanka ya zama shugaban ƙasa, kuma ya ce shi ba zai ba kuɗi ba, kuma shi ba zai ɗiba ba, ko ba haka ba? Amma sai ya zama kana da alfarma, za ka je ka ce ni ne ɗan gidan Alhaji shugaban ƙasa ne, ina sa ban dala canji ba, wanda ka san da gudu za a yi maka, wanda duk ɗan ƙasa ya cancanta a yi masa wannan abun amma ba a yi, sai wanda wane ba ne, sai ka zauna kai ba za ka yi haka ba? Eh, waye zai haka dan Allah? Ina fata mun fahimci. To shi yasa ƙarshen ta Yusuf da har zai samu dawo ƙarshe da ƙwace kuɗin na nashi.
Allah shi kyauta. Don haka abin da muke cewa shine mu dai babu da na sani akan wani abun, kuma kuskure ne mutum ya ce wai shi malamai su ce ba baki a cikin harkar siyasa, kuma malamai wala sun taimake mu a cikin harkar siyasa da muke duk a shekarun da aka yi. Kayaniyar da aka baro baya, kaya kaya da aka yi, wallahi talla malamai sun taimake mu wajen wani abun da addu'a da wayar da kai har muka fito halin da aka yi. Na huɗu ba a makon da ya gabata na ce a lokacin sinima Disamba an sa mana bom a makaranta, an sa mana bom kusa da can wajen da ya rusa mana makaranta, wanda waje abin nan wasu 'yan fati sun je suna ta faɗa wai dan me zan ce haka, wai na ce a soke, na ce ka a zaɓe su kenan. Kai ka ji rashin fahimta. To a zamanin wasu aka sa ɗin har na ce kaga suna nema su zakara wajen tonon ya tono wuka. In suka ce za a tone tone, kaga za su jawo magana kenan. To amma mun ji shekaru sun ja, ina fatan fahimta, an rufe magana amma suna yi masu sunota. Ba shi ka an sa mana bom, an sa bom. Kuma na kawo misalin girgizar ƙasa, artificial girgizar ƙasa ne da ake yi a duniya yanzu. It's very possible a yi girgizar ƙasa ta artificial. Ba misalin da zan bayar a fahimta irin wannan da na kai wannan abun. Ina fata an fahimci wannan abun. So abin da muke so kowa ya je zaɓe, ka san Allah zai maka hisabi akan duk abin da za ka yi. Ina fata an fahimta. Ka a baka ₦10 ko ₦1,000 kaza ko menene ko ka je ka abin nan, ka je ka abin da bai dace ba. Sannan muna kiran matasa, matasa, don Allah ku tsoron Allah, kar ku ɗauki makami ku je wajen zaɓe da shi. Kar ku je ku yi bangar siyasa, ku je ku fasa akwati, ku je da gariyo, ku yi wannan ku da wannan abin. Ba ku ke cin gajiyar zaɓen nan ba. 'Yan takarar nan da 'ya'yansu da matansu ne suke wannan abin. Amma na taɓa da wata shawara, duk ɗan takarar da ya ce maka ka je ka fasa akwatin zaɓe, kana da miliyan, kana da 100,000, ka ce laɓe ba sai ka ban 100,000 ba, kawo ɗanka mu tafi. Kun gane? Je ka fasa akwati, za a baka 1,000, ka cewa na me zafi, yallaɓai ba kawo ƙwayar nan mu haɓa ni da ɗanka mu je, za a tashi wajen. An ta wani ɗan siyasa haka, kuma ni na ba wani ƙaura shawara, na ce ƙaura e in an je ce za a je wa Dutsen Abba, za a fasa akwati, za a kwato kaza da kaza, an ba su ƙwaya da addina sababbi ce aka so aka ba su. Na ce to abin da za ka ce shine ka ce laɓe e lalle mun ji wannan aiki, za a yi wannan aiki, an gama. Ya ce waya. Na ce to abin da za ka ce shine ka ce to yanzu abin da ya rige laɓe shine ka fito mun da 'ya'yan kaɗan nan mu tafi tare da su don su taya mu aiki. Wani ba ka sai ce wai shi an raina mai hankali, abun ma wulakanci ne. Ka ji ba? A nan garin aka yi wani abu, ba a wani waje ba fa. Da haka kan wanda ya je wata bangar siyasa, kan wanda ka je ka tawo da hankali, kan wanda ka je ka sara, ba uwanka, kai ma je ka bi layi, ka dangwala, ka taho abinka, ka zaɓi wanda kake so, ka taho abinka. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Na'am.
Malam, maganan da kai a kan cewa Darul Hadisi za ta faɗa ra'ayinta akan wa za a zaɓa.
To baka ga sanar da aka yi a Darul Hadis ba? Ba gani a Facebook ba ne? To ka bincika ka gani. Allah samu dace. Na'am.
Malam, game da maganar da kai game da malamai su shiga siyasa.
Na'am.
To yana nuna kenan su 'yan siyasa su dinga amfani da su suna cin mutuncin junansu.
A ba su insa suka yi ba, su malaman suka yi kansu wannan abin.
Malami ne a cikin.
Ya yi shi wa kanshi da hankalinka da iliminka, wani ya ziga ka kan wani abu, ai ba Allah ake kuɗi ake wa matsalar. To kansu kai wannan abun, kuma cin amana Allah ne. Allah shi kyauta. Wa alaikum salam.
Ana ga yanzu yanda 'yan takarkari na musulmi suka karkasu. Yanzu ya za mu yi kenan wurin jefa ƙuri'a? Kawai kowa zai je zaɓen da yake so ne mu karkasa ƙuri'a mu ko ya Ba malamai ba za su sai mutane akan wanda yake so.
To. To, wallahi almusta'an. Ni akan karan kaina, ina fatan fahimta, ni akwai wanda zan zaɓa akan karan kaina. Ita hukumar makarantar da ta ce ba ruwanta da wanda za ta, kuma ka a ce da yawunta, ka a ce a zaɓi kowa. Amma ni in ka fahimci bayani na, ba zai a ce ga musulmi ga musulmi sun tsaya akan wannan abun ba. Ina fatan fahimta.
Kan ta ware za ta yaƙi wancan da ya sa musulmi sun jan goyi bayan wani, ba zai haka ba. Amma wallahi duk ɗan takara na fi son Kwankwaso, na fi son shi a cikinsu sakamakon wasu abubuwa da yi wanda yake na taimakon mutane. Ina fatan fahimta. Na'am.
Kuma mutane sun manta cewa su fa malamai magada annabawa ne.
Na'am. Na'am.
Kuma annabawa ba yanda za a yi su ga mutane sun ɓata su bar su a cikin ɓata.
Gaskiya ne kuma.
Wajibi ne Imam wani annabi kamar yadda ya zo a hadisi.
Eh.
An ce wajibi ne a kan shi mutane zuwa ga abin da yake ganin shi ne alkhairi.
Ya bayar da mafi Gaskiya ne wannan.
Ƙoƙarin hana su zuwa ga abin da yake ganin shi.
Haka ne.
Kuma mutane sun manta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-hakim
Alayhi salatu wassalam. Eh, fa asaba falahu ajrani wa ana akhada falahu ajr.
Ya yi ijtihadi, yana ganin cewa yana fahimtar wani saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, tsakanin shi da Allah a zaɓi wani misali, ya fahimta shi kenan, kuma tsakanin shi da Allah kuma ya dace a wurin Allah yana da lada.
Haka.
Idan ya kuskure, still yana da lada.
Gaskiya ne.
Inda malami ya faɗi shi
Inda ya ji tsoron Allah ciki shikenan.
ne kawai.
Wannan shine alai sunusi ka ji ni ra'ayina, ni goben in Allah kai mu zaɓe zan je zaɓi Tinubu ne. Amma yi wallahi, wallahi barkaji, wallahi da za a je Kwankwaso, a kai ba Kwankwasa ba, aje Turakin Adamawa ko Wazirin Adamawa, a ce da shaksiya ne kawai, to na fi son Turakin Adamawa. Amma waccan siyasar da kan ta sa da ba ta sa ba, da wani abu zamce ake daban. Amma ba zan yadda a ce ga wasu na kwanse saboda sai sun kada sunan musulunci sun daga kansu a ce in ki taimaka wancan ɓangaren, ba zan yi ba. Amma ba dole fa, kamar yadda ƙungiyar Izala ta buɗe shi, wanda ya ga dama kana da maka zaɓi duk wanda kake so. In Peter Obin kake so ka je ka zaɓa. Ina fatan fahimta. Amma ni kam zan zaɓi Muslim Muslim take shi zan yi. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to me yasa yanzu a coci coci fastocin nan sun tara mutanen su da matan su da mutanen kusan su, sun tanadar musu da abinci su fito su yi zaɓe.
Na'am. Na'am.
Sun ji haushin naira da ba a canja ba, su fito su zaɓi wani jam'iyya da suka fahimta ga abin da suka yi.
Eh. Eh. Na'am.
To me yasa malaman ba za su fito su gaya mutane su yi haƙuri, kar su ji haushin wai saboda ba a sa naira a banki ba? Su fito su yi zaɓe. Mutane da sun fusata su ce su ma ba za su ma yi zaɓen ba.
Kuskure ne fa. Wai dan an ba da ni canjin naira kuma ka ce kai kuskure ba za ka yi, wannan kuskure ne fa. Idan fa muka kamar mutane ba su muci abu, babu lokaci ne da za a yi wannan tattake waje akan wannan abun fa. Har yau mutane ba su na fahimci mutane ba su fahimci siyasa da ake garawa ba ne. Da yawa ba su fahimci siyasa da ake garawa ba ne. An gara irinta a Kaduna wajen shekara 30 haka ake a Kaduna. Rikici tsakanin da 'yan kudancin Kaduna cewa wai kan kan muke da su, 50-50 ake a Kaduna, kaza da kaza. Suka ringa tada rashin hankali, suka je suka gaito ƙasashen duniya. Amma da Malam Nasir El-Rufa'i ya zauna ya musu kema da gas, tunda Jega ya tona asiri. Allah saka wa Jega da alkhairi, shi ya fara tona wannan asirin. Kun san da nan Zaria da Tudun Jukun da Tudun Wada da Gelesi, sai mu gama zaɓe kawai sai a ce wai ga wata ƙura daga Dutsen Aba ko daga Wucici, duk sai ta haɗe namu gaba ɗaya. Alhalin gaba ɗaya ko Tudun Wada ba su kai ba wa'annan mutanen, ko Tudun Jukun ba su kai ba. To amma da Jega ya zo, kai malam Jega, sai ka je kai menene, aka yi card reader, aka gane adadin ƙuri'a kowane ɓangare, ba dama aka kawo sama da ita. Wannan shi fara kawo wannan canji ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Shi ne fara kawo wannan canji ɗin. So abin da muke cewa akwai siyasa, kaga 'yan kudancin Kaduna da haka suke wani abun, amma tun da Nasir Rufa'i ya gwada aka buga Muslim Muslim aka yi, daga nan har Najeriya tashi za a yi zaɓe ba tare da an ɗauko ko ɗan kudancin ba ma gaba ɗaya. In dai zaɓe za, in dai demokuraɗiyya ce ake cewa a zo a dangwala, to magana ba gashi an buge bakinsu ba, sun yi shiru, sun yi makwasu. Yanzu abin da ke nema don Allah a ringa yi da su, ko ba shi ba ne ba? Da kuma tabajjuji suke yi. To yanzu idan muka bari aka kada Muslim Muslim ticket ɗin nan, me zai faru a baya? Abin da zai biyo baya shine kawai za a wayi gari cewa mene? Za a wayi gari kenan suke da ƙarfi, suke da control a Najeriya kenan. Dole ko kai ka tashi takara Dole sai ka je, saboda sun ce ba zai yiwu ba kuma bai yiwu ba. Amma tun zan ce ba zai yiwu ba, su za su kai church must board. Haba malam, kuna jin lissafin da suke church must board? Ina fa da bidiyo ga sanan kala kala. Arnan kuda, arnan arewan nan ne fa. Kuna jin abin da yake faɗa fa, babu cir gashi nan, tunda ya fito fili ba sai na ɓoye suna ba. Babacir da su Dogara ga abin da suke faɗa kan abubuwan nan, cewa za su yaƙi Tinubu don yayi Muslim, domin cewa Muslim Muslim suke wulaƙanta sa ne. Ashe wai abin da suke cewa kenan, sai sun yaƙe shi yaƙi, haka suke faɗa da baki, gashi nan kana ji a wajen su.
Gaskiya ne malam, ga su kuka su ko ina zuwa suke suna korar.
Suna ta zuwa suna abin nan. Inda gane cewa abin da sharri suke nufi, ai Wazirin Adamawa ya ɗauko wanda ba musulmi ba, to sai a yi shi mana. Eh, amma me yasa ba sai a yi Wazirin Adamawa ba? Saboda suna neman kan ne. Ku je mu ƴan uwa musulmi, ku je ku nazarin wannan abin. Ka ga na tsoron Tinubu da ƙabilanci, ina tsoron Tinubu da ƙabilanci, kuma kwashewa sai yayi. Ita ce wannan magana gaskiya. Sai ƙabilanci, sai ya gina yankin shi, in ba ya sa ba sai ya nemi ya kashe arewa kuma. Na san da wannan ba ka ɗauka ka ce ban sani ba, ina sani, amma ni addina shi ke gaba akan wannan lamari din. Haka Obasanjo musulmi suka mai riga da wando, suka mai gazal da sa, duk aka wanke shi aka kawo. Amma sai da ya mana illa da har yanzu ban kusa ba ma gama gano mene illan da ya mana ba. Amma in dan kuɗi ne ya bari ana ta ɗiba. Eh, wani kai ne ga ofis waje kaza naka ne, wani ofis waje kaza ka sun ta ɗiba, an ta yi wannan abun ya kau da kai. Amma haka yi zanga mana kisan mummuke muna kallo. To amma ni abin da nace, ina dattawan arewa da ake cewa, ina shugabannin ƙungiyoyi, me zai sa ba za su kwashi rabansu a wajen 'yan siyasar nan ba? Abin da ke nufi, me za ba me muke tsoro ga wannan Tinubu din shine kabilanci ko ba magana addini ba misali. Yau to yanzu karara muna fama da matsalar za ka yi mana kabilanci saboda ɗan uwanka yayi mun gani. Ina ba kuma mun san ku a jinin ku ne da wannan kabilanci din. Ga abin da ga muke ga me za ka yi, zauna muna kaza, mu zauna in arewa mu ce kaza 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 kaza, a lissafa shi, safa sa hannu kamar da su ma ɓangaren sai da aka sa ya sa hannu da waye sa hannu za ka yi mana kaza. In an sa ko sai a ce to ga monitoring committee na arewa akan wannan yarjejeniyar da aka yi da kai. Monitoring committee ne wanda zai sa ido ka yi abin da kace za ka yi, in ba ka ba za ka zo takara nan gaba. To sai mu gudanar a wannan abun, ga ƙa'idoshi kina guda. Amma kaga ta Malam Nasir Rufa'i ne ce to ina manyan sun yi shiru, malaman ma ba ma wasu ma ba sa ma san ai magana. Wane ni na rasa ma da za a yi da abin nan din. Da haka sai dai mu ta Allah ya saban da Allah ma na san mu da wallahi shikenan ba mu da abin nan ma. Sai dai mu zauna mana Allah isa kawai shikenan, ko ce shikenan ai shegen arna ya kaza ko kuma bai rebe yayi kaza. Su fa Yarbawa ƴan uwan shi ne a cikin su ya fito, kamar da dan Fulatin dan mu ya fito, amma da ka sai ka sa mai ka'idoji fa kuma ya yadda. Turakin Adamawa Waziri shi ma da ya je kamfen wanda suka can fa sai suka sa mai ka'idoji ma fa. Mu ne kawai ba ka'ida. Eh, duk na ji ai shi nake ishara akan shi din. Amma alai sunusu mu me muka sa? Muna da road map din ne? Ina road map din namu? Ina milestone din mu? Ina ajandojin arewa? Wace yarjejeniya aka da shi a kanta?
Mace guda ɗaya ma tana ta bin su su samu a zauna a yi wani.
Sun ƙi su kula, sun mai da ita mace Murja take ko wace ce? Hajiya Naja'atu. Madadin ta in ba su fahimta ba magana ta isa ta call attention ɗinsu. Kai eh haka ne fa abun nan fa. Kamata a siyasar da ake demokradiyya.
Malam, ina dattawan da suke cewa su dattawa ne suka yi ta ɓata gwamnatin nan lokacin gwamnatin
Suna nan sun shiru. Dattawan da suke cewa sun yi shiru, sai an ci shi ne zo ce to mu ne dattawan arewa, mu ne tun lokacin Sardauna ni ne minista, lokacin wani kaza ko shi zo abin nan shikenan. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da ya kamata kenan, dattawan ba shekaru ba ne kawai malam.
Abin da zai taimaki ƙasa da al'umma ƙasa ba ruwansu.
Muna cikin matsala ne malam. Yankin nan muna da matsaloli an san su.
Why can't we sit down and identify this? A zauna itemizing din wayan abubuwa din, mu ga wanne ne sai wanne, wanne mu tsara wannan babu gashi mu abin nan. Kuma kamar na ce, sai an sa monitoring committee ya sa hannu a kai, mu je kotu a yi sealing akan wannan lamari din, kuma a kan shi za mu zaɓe kan ka saba kuma ga yadda za mu yi da kai. To amma ka ga babu wannan abun. Hatta Peter abun ya kamata a ce shi ma an yi wannan da shi, don zai iya ci in Allah kaddara, tunda duk arnan ƙasa sun haɗin su bashi ƙura guda ɗaya. Idan mu muka kasa bashi ƙura, ya za a ke? Idan mu muka raba ƙuran kamar da yake faruwa yanzu a cikin wani abun, ya za mu yi da wannan matsalar? To amma muna da wani plan tsakaninmu da warjejeniya tsakaninmu da shi. Kamata a yi warjejeniya tsakaninmu da shi shi ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Masu hankali, wannan kukan kurciya jawabi ne. Allah samu dace. Ban so magana ba, taɓa ni kuka yi, kuma wannan tambayar ta yi yawa, ta yi yawa, dare da rana kullum, ba lokacin da ba a wannan tambaya din. Mu kuma muku alƙawari za mu ga muku abin da Allah ya kai na ijtihamu na gaskiyar mu a cikin wannan lamari din. Allah samu dace. Na ga muku wannan abun, wannan ra'ayina ne ni Dauda da ke magana. Ina fatan fahimci wannan, ba ra'ayin kowa ba ne. Duk abin da ya ɗebo ni a zo a same ni akai, in gidan yari ne a kai ne, in ma kisa ne ni a harbe ni, amma wannan ra'ayina ne ni kadai. Allah samu dace. In ka ga yayi maka ka bi, in bai maka ba shikenan, ka je kai abin da kai kuma kake ganin shine za ka yi. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.